Wannan shekaru 25 shekaru ne waɗanda suke na tarihi, domin ba a taɓa samun shekaru 25 da aka yi ana dimokuraɗiyya ba a wannan ƙasa tamu Najeriya. To amma Allah ya ba mu dama, Allah ya ba wannan dimokuraɗiyya yawan rai duk da matsalolin da aka ta samu ko ake samu ma a cikinta. Amma alhamdulillahi mu mun sani mulkin dimokuraɗiyya kullum a fahimtar mu ta fi ta sauran tsare-tsare, musamman mulkin soja. A mulkin soja baka zaɓi kowa ba, za ka gaya musu ran da za su zo ba, balantana za ka gaya musu ran da za su tafi. Amma a dimokuraɗiyya in ka zaɓi mutumin kirki ya shekara 4, ka sake zaɓensa ya shi wata shekara 4. In ka zaɓi wanda kake ganin bai maka ba, bayan shekara 4 jama'a su taru su canza shi. Shine tsari na dimokuraɗiyya. Duk da a wannan ƙasar tamu ana samun abubuwa saɓanin abin da dimokuraɗiyya ta shirya. Da yawa za ka ga mutane waɗanda suke ba su yi adalci ba. Mutane saboda talauci da shugabanni suka shigo da shi wannan ƙasa, in zaɓe ya zo a ba da magi, a ba da taliya, a ba da atamfa da sauran abubuwa da 'yan kuɗaɗe, abin da duk bai wuce buƙatar ran nan ba. Sai ga mutane sun saki layi ƙwaƙƙwara na ci gaban ƙasa, sun zaɓi waɗanda za su zo su ci gaba da yi musu azaba.
Zuwa lokacin da 2003 da har ka yi rashin nasara a wannan zaɓe ka sauka, za ka iya cewa burinka ya cika na wannan mulki da kai a wannan lokaci?
Ƙwarai da gaske, ai ni na san a wannan lokaci na yi bakin iya iyawata. Duk wani abin da zan yi a duniya na a yi nasara Kano ta ci gaba, na yi shi. Waɗansu ma da yawa suna cewa wannan gwamnati tamu ta zo lokacin ta bai yi ba. Saboda abubuwan da muka yi na ci gaba wasu ba irinsu suke so ba, so suke a raba kuɗi, so suke a yi bushasha, so ake abubuwa. Amma duk muka daƙile, aka yi wa jama'a aiki. Kuma da yawa abubuwan da suka faru mutane ba su gane ba. Sai bayan mun bari kuma shekara 8 mutane suka gane, aka soma dawo dawo, Kwankwaso dawo.
Dawowar taka za a iya cewa riba ce da ka ƙirga a cikin dimokuraɗiyya. To amma wace irin riba kake gani su mutanen ƙasa, mutanen Najeriya sun ƙirga a cikin waɗannan shekaru 25?
Gaskiya ni a ra'ayina an samu ci gaba, amma ci gaban da aka samu bai kai wanda ya kamata a samu ba. Mun yi rashin sa'a da yawa shugabanni ba su gane ba, shugabanni ba su iya ba, kuma da yawa sun zo da wannan rashin fahimta, sun yi lokacin da Allah ya tsaga musu sun tafi ba su yi amfani da wannan dama kamar inda ya kamata ba. An shiga matsaloli na tattalin arziki babu dalili. Mu a gona, ni a gona. An shiga matsala ta tsaro babu dalili, illa matsalar shugabanci. A matsayina na tsohon ministan tsaro na Najeriya, ni na san idan shugaban ƙasa ya gane ya iya kuma da gaske yake yi, duk wa'annan rigingimu ɗan lokaci ƙanƙani ne za a yi maganinsa.
Tsakanin 2003 nan zuwa 2007 da ka riƙe wannan kujera, a lokacin waɗanne irin ƙalubalen tsaro za ka iya cewa ku kun fuskanta?
Gaskiya a wannan lokacai akwai matsaloli da yawa, daga ciki har da ma wannan ɓarɓashin Boko Haram. A wannan lokaci akwai ɓarɓashi na rigingimu na ƙabilanci, akwai rigingimu waɗanda suke suna da alaƙa da rashin cikakken shugabanci a jihohi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suka taso. Amma abin da na sani shine ba wani abin da ya taso wanda ya fi ƙarfinmu.
To amma me za ka ce game da wannan taɓarɓarewa da ake gani, musamman ma rikicin nan na Boko Haram ga kuma 'yan bindiga da suka addabi musamman sassa na arewacin Najeriya?
Duk abubuwa ne ni fa a fahimtata da rashin iyawa da abin da Bature yake cewa rashin capacity. In an ajiye maka buhun siminti 5 an ce a ɗora maka a kanka, In ba za ka iya ɗauka ba, ba za ka iya ɗauka ba. Fitintunu da suke tashi da yawa a fahimta ta rashin adalci na kawowa. Duk wani abin da aka shirya ba za ka yi adalci ba, to za ka ga mutane suna kukan kura, suna yin waɗansu abubuwa na su taimakawa kansu. Wannan shine babban matsala. Rigimar nan ta manoma da Fulani tuntuni shekara da shekaru ake yin ta. Tun lokacin Turawa, tun kafin mu samu mulkin kai. Wannan shi sa Turawa suka keta Najeriya, suka yi tituna na shanu tun daga nan arewa har Lagos har Port Harcourt ko ina ga su nan. Shi sa Turawa suka yi grazing areas, gurin da ake cewa shanu suke zuwa su ci abinci, a ware shi. Wannan na shanu ne, a sa likitoci a gurin, a sa abin zuba ruwa a wani gurin, a yi musu dam. Za su je su tafi. Kai manomi kana nomanka, za su zo su bi hanyarsu su tafi gurin cin abincinsu, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Amma shekarun nan da aka yi, musamman wannan shekara 25 da kake faɗa da ma shekarun baya, abin da ya faru shine duk waɗannan abubuwa ƙananan hukumomi, jihohi duk sun raba wa kansu, sun bayar, wasu sun sayar, an cire wannan lawali ko burtali, an cire wannan gurin ko ina local government chairman ko gwamna ya ba da gurare, manoma sun tafi sun je sun ɗauka, mutum ya fito da shanunsa ba ta inda zai bi da sauransu.
To amma sanata, a daidai ina za ka ce wannan matsala ta kai har ga irin wannan taɓarɓarewa da muke gani?
Ai kamar tashin jirgin sama ne, daga zero ta tafi take ta tashi take ta tafiya haka. Wanda da yawa kowa san Fulani da daraja da mutunci da son zaman lafiya, amma abubuwan suka zo a tsakaninsu suka yi ta samun rigingimu. Wannan shanunsa an sun ƙare, ya ɗebi na wancan, wancan ya ɗebi na wancan, har aka kai kan ma yanzu ya wuce shanu ake ɗiba sai mutane. To wannan maganinsa na farko tukuna a inganta tattalin arziki. Talauci ba abin da baya sawa. Wannan magana talauci dole shugabanci sai sun zauna sun yi abin da ya dace wajen buɗe makarantu, 'ya'yan kowa su je makaranta, a ba su ilimi mai kyau, a tsara wanda za a samu aikin yi. Shi sa mu a cikin takardarmu, blueprint ɗinmu wanda muka yi na 2023 election na takarar shugaban ƙasa.
Na takarar shugaban ƙasa da kai kenan.
Ai abin da muka ce shine in mun ci gwamnati za mu ɗauki soja aƙalla miliyan 1, ɗan sanda miliyan 1. Ko mun faɗi duk yadda za mu yi da su.
Kana ganin gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya ɗauka kuma ta riƙe ta riƙe irin waɗannan miliyan 1, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ƙwarai da gaske. Ai wannan kuɗin kana jami'a ta Ƙwarai da gaske, miliyan ɗaya. Ƙwarai da gaske.
To ai a hakan ma yadda ake tafiya, muna da sojoji da 'yan sanda wayanda ba su kai ga miliyan ɗin ba.
Ai a karkace ake tafiya. Eh.
Kuma ana ganin cewa biyan haƙoƙinsu da kula da muhallansu da kuma sauran abubuwan kula da ba su kayan aiki har yanzu yana nema ya gagari gwamnatin. To ta ya za a iya ɗaukar kuma nauyin har su kai kamar miliyan 2?
Kuɗin suna nan. In ka je Kano ka ce duk aikin da muka yi ba mu ci bashi ba, wani ba zai yarda ba. Shekara ta 8 ban taɓa cin bashi ba. Kuɗin suna nan. Su ma wannan a ƙasar na yi ministan tsaro, ai ba da ka nake ba. Shekara ta kusan 4 a gurin.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi takarar nan ta shugaban ƙasa a 2023 amma baka kai ga nasara ba. Daga baya ake ta jin maganganu cewa shugaba Bola Tinubu zai tafiya da 'yan adawa musamman ma kai. Daga baya kuma aka tashi kuma aka ji magana ita ma ta kwanta. Wai me ya faru ne?
To zan maka gyara. Ni na samu nasara. Ba daidaita ba. Saboda duk abin da za mu yi muna da ƙa'idoji, muna da tsarinmu. Kullum na gaya wa mutane wanda suke gwamnati yanzu, musamman na yanzu, burina shine ci gaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa ya nemi a zo a taya shi wani abu, to dole sai a duba. Mun yi wa waɗansu shugabannin aiki a baya amma ba su kula mu ba, su ga darajar mu ba. Saboda haka wani ya zo ce a zo a yi, duk da ni yanzu daraja ta ta kai in ka ga na karɓi minista sai dai don in taimaka wa ƙasa, ba wai don ra'ayi na sa rai ko zan samu wani abu ko muƙami ko kuɗi. Ministan nan yau shekara sama da 20 na yi minista na tsaro na Najeriya. To alhamdulillahi da rai da lafiya ba za a ce an daina yin aiki na ƙasa ba, amma dole sai an bi tsarin da ya dace.
Muƙamin da watakila ya baka ne bai yi maka ba?
Ba mu daidaita ba.
Ana jin aman 'yan adawa musamman kamar shi Atiku Abubakar da kuma Peter Obi.
Suna fitowa wani lokacin suna sukar manufofin gwamnatin ita ta Bola Tinubu. Amma har yanzu ba a ji aman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ko hakan yana nufin ka yarda manufofin gwamnatin tasa?
Ba yarda ba ce ko rashin yarda. Idan shugaba ina mulki kuma kai kana da damar ka je ka gan shi, kai masa magana, ya saurare ka, to ba sai ka shiga rediyo ko talabijin ko jarida ba.
Kuna tattaunawa ta bayan fage kenan.
Idan shugaba ba za ka iya samunsa ba kuma kai kana da saƙo da za ka tura masa, sai ka shiga rediyo ko talabijin ko jarida ko waya ko wani abu dai ka je ka gaya masa cewar ga saƙonka. Wannan ba mu kai haka ba tukuna. Suna yi mun sani, suna yin abubuwa waɗanda suke daidai, suna yin wasu abubuwa waɗanda suke na kurakurai, wanda suke na daidai an samu dama a gaya musu, wanda suke kurakurai in an samu dama su ma a gaya musu.
Amma sanata, ya ka ga kamun ludayin gwamnatin tasa shekara ɗaya da shiga? Kana ganin cewa shugaba Tinubu ya ɗauko hanyar kawo gyara ko kuma dai akwai matsala har yanzu?
To kamar yadda na gaya maka na dimokuraɗiyya, dole za ka nuna wani abu ɗaya ko biyu wanda za ka ce ga wata gwamnati tun daga kanta Obasanjo har zuwa wannan, ɗaya ko biyu wacce ta yi. Amma kamar na ƙasa, ni na sani kamata yi su yi abin da suka yi yanzu. Burinmu shine mu gani daga nan zuwa wata shekara me za su yi. Bayan wannan za mu fito mu yi magana in ma da waɗansu abubuwa da ya kamata a gaya mutane a gaya musu. Amma dai a yanzu inda ake muka iya cewa kamata yi su yi fiye da haka. Ai kullum abubuwa suna fitowa musamman a ƙasa irin tamu wacce take makarantu ba su isa ba, malamai ba su isa ba, hanyoyi ba su yi kyau ba, ba mu da hanyar jirgi ta gari, mu jiragenmu na sama ga su nan, asibitocinmu ga su nan, komai ka sani a Najeriya ana buƙatar inganta shi.
Sanata Kwankwaso, an fara ganin ku ƙusoshin adawa a Najeriya kuna haɗuwa tsakaninku kuna tattaunawa. An ga lokacin da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kawo ziyara nan gidanka. An gan shi kuma da Peter Obi wanda ya kai masa ziyara satin da ya gabata. Zuwa yanzu za a ce kun fara yin wani shiri ne na tunkarar 2027 a tsakaninku?
Ita siyasa ba sai ranar zaɓe ake aiki ba. Ba ma sai ranar lokacin INEC ta ce a yi kamfen ake yin kamfen ba, duk wannan mun san shi. Amma abin da ya kamata mutane su sani na farko tukuna mu mutane ne. Akwai buƙata mutane da kuke harka iri ɗaya da su ya kasance kun sami fahimta da su. Haka ne mai girma Wazirin Adamawa ya zo nan mun tattauna abubuwa. Amma tun ana shari'a ne yawancin duk zantuttukan ma da muka yi duk abin da ya shafi shari'a ne.
Ta Kano kenan ko ta ko tashi ta shugaban ƙasa?
A ta Abu ta nan, Ta nan ta shugaban ƙasa. Wannan an gama wannan, yanzu kuma na san wani abu ya zo ko ya zo ko na je za a iya maganganu waɗansu wanda suka shafi ko 2027 ko waɗansu abubuwa. Amma dai muna nan muna zura wannan gwamnati ido, muna ba su dama mu ga me za su yi.
Ya zuwa yanzu Ya zuwa yanzu shi Atiku Abubakar ko kuma Peter Obi a cikinsu babu wanda ya neme ka domin ya faɗa maka cewa sun fara shiri na tunkarar 2027?
Haka ma gwamnatocin jihohi. A'a, ba wannan ba tukuna. Ba wanda muka yi magana da shi. Dama shi wazirin ne ya zo kafin a gama shari'a.
To kana ganin da yawan mutane suna ganin kamar yanzu idan ma a ce kun haɗu, tafiya ba za ta iya ɗorewa tsakaninku ba. An ga yadda aka zo ana ta tattaunawa a kakar 2023 kamar za a yi da gaske tsakaninka da Peter Obi, sai kuma tafiyar ta watse. To ana ganin yanzu ko kun zo kun samu haɗakar, tafiyar kamar ba za ta ɗore ba, sanata.
To haka dai suke gani, amma dai ni na sani da jiya da yau ma ba ɗaya ba ne. Ballantana 2023 da kuma 2027 duka abubuwa ne daban-daban.
Na san bayan wannan kakar zaɓe ka yi nazari daban-daban ma, ko kuma in ce har yanzu kana cikinsa. Idan kakar ta zo, ka ga akwai wani da watakila kuke da ƙawance da shi amma ra'ayin mutane ya fi karkata gare sa, a shirye kake ka mara masa baya?
Ƙwarai da gaske, mu abin da muke so kullum shine a zaɓi abin da ya fi dacewa. Matsalar 'yan Najeriya shine sai a ce ka dace amma baka da kuɗi. A rasa masu kuɗin wanda za su fito da kuɗin su ce gashi. A rasa wanda za su yi haƙuri banda irin abin da muka gani a Kano, wanda za su kau da kai Ɗan wannan abu da za a ba su su ce za su tsaya su jajirce su yi wannan zaɓe. Muna sa rai in Allah ya yarda shekara ta 2027 mutane za su yi amfani da misali da za ka gani a Kano, wanda mutane suka tsaya a baka atamfa ka ce baka so, a baka magi ka ce baka so, a baka taliya ka ce baka so. To in aka tsaya aka yi wannan, in Allah ya yarda wannan ƙasa za a samu gyara. Domin 'yan Najeriya mutanen kirki ne, gabar da yamma, kudu da arewa. Mutane ne masu haƙuri. Haƙurin ma lokacin sai ka ga kamar ya yi yawa. Amma dai haka ake ta tafiya. Saboda haka mutane suna da buƙatar taimako. A sani na mutane masu hali da talakawa, maza da mata, kowa yana son ci gaba. Kuma da ka fito da wani tsari wanda yake na ci gaba, za ka ga mutane mafiya yawa sun karɓa kamar yadda muka gani a jihar Kano. Da yawa wani sai ya ɗauka mu 'yan Kwankwasiyya wani magani ake ba wani. Ɗan Kwankwasiyya abin da ya sa yake jajircewa yake tsayawa shine ya yarda da shugabanci kuma ya yarda in muka samu zai samu.
To ɗaya daga cikin sukar da ake wannan dimokuraɗiyyar dai ta Najeriya shine yadda siyasar Ubangida ta kankane ta. Kuma ana ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗaya daga cikin waɗannan iyayen gidan da suka kankane al'amuran masu mulki kuma suke hana su rawar gaban hantsi. Ya kake jin wannan magana?
Ai duk duniya ba inda ba shugabanci. Duk inda aka haɗu ko a ina ne a duniya, tun ba America ko Ingila ko Germany ko France ko ina ne ba, duk inda ka sani akwai shugabanni. Mu ma nan Najeriya akwai shugabanni. Duk wanda yake zaton shi kenan za a yi ta ci barkatai, ai ɓata lokacinsa yake. Kuma shi shugabanci dama gina shi ake yi. Abu ne wanda yake na haƙuri. Wanda yake zaton a'a shugabanci ƙarya ne ko bangaranci, shugabanci ba daidai ba ne, shine bai gane ba. Ko America ko wanda suke taruwa su zauna su yi shawarwari ya za a yi, ya za a yi. Inda muke koya ɗin a gurinsu. Nan ma kuma tun da aka kafa dimokuraɗiyya a Najeriya kuma daga nan har abada akwai shugabanni.
Naka shugabanci ne kake gani ba kamar zama ubangida ba.
Ai shugaban shine shugaban ai. Wasu sai su ce da shi ubangida, wasu sai su ce da shi kaza, wasu sai su ce da shi kaza. Haka rayuwar take ta siyasa gabaki ɗaya. Wanda yake zaton an haife shi a ran nan zai tashi ya rarrafe ya gudu, to ai ɓata lokacinsa yake. Wannan shugabanci ba wai a kanmu yanzu aka fara ba. Mu ma da muka fara ai ba mu ne shugabannin ba. Ai akwai muna da shugabannin. Mun zauna da su daidai gwargwado, mun yi musu biyayya, mun yi aiki da su, mun koyi abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda suke mana amfani a halin yanzu.
Ku yanzu babban zargin da ake na shugabanci da kace mai amfani da wannan kalmar shine kamar kuna fifita ra'ayin kanku akan na jama'a, kuma abin da kuke so shi yake faruwa sama da watakila abin da mutane suke gani shi ya kamata a fi tunkara.
Ai ni da ra'ayina nake bayarwa da baka zo interview ba nan. Ra'ayin jama'a muke. In za ka tarar da mu sau dubu miliyan an zauna ana mitin, magana muke yi ba ta ya Rabi'u Kwankwaso zai samu kuɗi ko zai samu kaza ko zai samu kaza ba. Abin da muke magana shine za mu taimaka wa al'umma. Duk waɗanda suke tare da mu sun san haka. Kuma wannan ce jama'ar su suka sani. Kuma shi ya sa jama'ar suke sauraron mu.
To wane hange kake wa Najeriya nan da shekaru 25 masu zuwa idan Allah ya kai mu, duba da yadda tafiyar take kasancewa a yanzu?
To zai wahala ka faɗi amsa, amma sai in ce da kai ya danganta ga su mutane musamman talakawa. Dimokuraɗiyya an tsara ta yadda suke talaka ina da bakin magana. Yana da damar ya je ya zaɓi wanda yake so. Yana da damar ya tsaya ya tare ya tabbatar da cewar an rubuta. Ka ga dai abubuwan da suka faru a Kano. Babu abin da ba su yi ba a duniya, da 'yan iskan gari, da jami'an tsaro, da INEC da waye, ba abin da ba su yi ba. Amma da mutane suka fito suka tsaya suka jajirce, kaga sakamako inda ya fito saɓanin abin da masu kuɗin suke so, saɓanin abin da hukuma take so. Saboda haka talaka ina da baki a dimokuraɗiyya. Duk da wa'annan mutane 'yan jari hujja kullum abin da suke so su yi shine su nakasa mutane, su talauta mutane. Ranar zaɓe a fito da shinkafa da miya da nama tana tiriri. Wani ya yi mako ɗaya, mako biyu, mako uku bai ma ci irin wannan abincin ba. A baka ka yi cokali takwas ka je ka jefa musu ƙuri'a. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke makircin irin waɗannan mutane wanda muke jayayya da su akan harkar siyasa. Mu kuma abin da muke magana shine ka ƙarfafa hannun talaka Tun daga kansa har 'ya'yansa su yi ilimi, su samu aikin yi, su zama manyan mutane. Ran da ranar zaɓe in ma kuɗin ake bayarwa, kuɗin daga aljihunsu za su ɗebo su rinƙa bayarwa cewar a zaɓi wannan, ya hanyar nan ta taimake mu, kuma in kun zaɓa mu mun yadda za ta taimake mu gabaki ɗaya. Kaga Allah da ya ba mu yawan rai 1999, wannan zancen ka yi shi mutane ba za su gane ba. Amma yanzu wannan shekara 25 ɗin nan ta ware da 'yan jari hujja da mu da muke cewa a'a magana talaka. To kowa yanzu talakan da ake magana ya gane, ba wanda bai gane ba. Ko wanda yake tare da su, talakan da yake tare da su, shi ya san duka ƙarya suke. Amma saboda ina tunanin wani abu da zai samu ko ya samu, shi sa yake bin su. Kuma idan ba wannan aka daina irin waɗannan abubuwa ba, wannan halin da muke ciki ba mamaki ai ta ci gaba da shi ko idan ƙaruwa. Kuma inda zai shafe ka ko zai shafe shi ko zai shafe ni, Allah kaɗai ya sani.